Kanin labarin da muke tafa da su. Gwamnatin Najeriya ta janye harajin kan sarki kan wasu kayayyakin abinci da ta bada umarni a shiga da su ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da yin garkuwa da mutane sama da 100 don neman kuɗin fansa a Habasha makon jiya. Firaministan Faransa da ya ajiye mukaminsa zai ci gaba da aiki a matsayin mai riƙon ƙwarya. To madalla, kanin labarin kenan, yanzu kuma sai a gyara zama don jin cikakkun su. Gwamnatin Najeriya ta amince da shigar da muhimman kayayyakin abinci da suka haɗar da shinkafa, wake da kuma alkama da masara ba tare da biyan kuɗin fito ba har tsawon watanni 5 domin rage tasirin tsadar kayan abinci da 'yan ƙasar ke fama da shi tun bayan hawan shugaban Bola, wato shugaba Bola Ahmad Tinubu mulki a bara. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
A wani taron manema labarai da ya kira wannan Litinin, ministan noma da samar da abinci na Najeriya, Sanata Abubakar Kyari, ya bayyana sabon matakin, inda ya ce shugaba Tinubu ya amince da janye kuɗin fito da kuma haraji kan muhimman kayan abinci ne har na tsawon kwanaki 150 domin wadatuwar kayan a Najeriya. 'Yan Najeriya dai na fama da tsadar kayan abinci tun bayan da shugaban ƙasar ya sanar da janye tallafin man fetur a bara, tare da karya darajar kuɗin ƙasar naira ta yadda kasuwa za ta yi halinta kan kuɗaɗen ƙasashen waje. Manufofin sun haifar da hauhawar farashin kayayyakin masarufi da ƙasar ta daɗe bata ga irinsa ba, inda farashin shinkafa mai nauyin kilo 50 ya haura naira 70,000 daga kimanin 20,000 da yake kafin ɗarewar Tinubu mulki. Sanarwar ta ce baya ga janye kuɗin fito ga 'yan kasuwa masu buƙatar shigo da kayan abinci, ita kanta gwamnatin tarayya za ta shigo da alkama da masara kimanin tan 250,000 kowannensu.
Hukumar da ke daƙile yaduwar cututtuka a Najeriya ta NCDC ta tabbatar da mutuwar ƙarin mutane bakwai tare da kamuwar mutane 113 da cutar amai da gudawa a tsakanin ranakun 17 zuwa 23 ga watan Yulin da ya gabata. Wannan na cikin bayanin da hukumar ta wallafa a shafinta na intanet, tana mai cewa jihar Legas ce ke kan gaba da yawan mutanen da suka kamu ko kuma suka mutu a sanadin cutar. Hukumar ta ce wannan adadi na mutanen da aka tabbatar da mutuwarsu ko kuma kamuwarsu cikin mako guda ne kacal. Kawo yanzu dai jihohin Lagos, Katsina da kuma Ogun ne suka sanar da barkewar cutar a ƙananan hukumomi 21 na jihohin. A jamhuriyar Nijar, jama'a na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi bayan ficewar ƙasar tare da ƙawayenta na Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO. A ranar Asabar da ta gabata, ƙasashen uku na yankin Sahel suka jaddada matakinsu na raba gari da ECOWAS, duk da tayin da ƙungiyar ta yi musu na dawowa don a sasanta. Ga dai ra'ayoyin wasu daga cikin 'yan Nijar kan tasirin da ke tattare da ɗaukar irin wannan mataki a gare su.
Shekara yau nawa ƙasashen suna cikin CEDEAO, su yi yaƙi da ta'addanci, CEDEAO ko ba taɓa yi musu ba. A gayi dai gashi wani abu wannan CEDEAO ta yi cikin da sunan ƙungiyar CEDEAO ta yi ma ƙasashen ga. Kenan mutane ya kamata su tashi da kansu.
Wannan matakin ne na hita wa'anga ƙasashe uku za su kawo rage ci gaba na haɗin kai da na zumunci da ya samu. Ba wani ci gaba da ECOWAS ta samu, sai ci baya.
In muka katse hulɗarmu da kawo da muka wuce cikin sai dai yawo, akwai zirga-zirga tsakaninmu da wannan ƙasashen. Cinan kaga ƙasashen nan abu ne wanda wajen talaka zai hoshe sha wuya, amma wajen ƙasashen kowace ƙasa za ta cika na aljihu a wajen kuɗin visa da abun.
Shi wani tanadi shugabannin ƙasashen mu suka mamu, wani mataki suka ɗaukar mu talakawa na sama sauƙin rayuwa su kan lamari? Yanzu misali kamar sun ce in haka ne yanzu za mu shiga ƙasashen irin nasu wanda ba na banda ba na IOS ba, sai kai mutanen mu sun yi biza. Kaga wannan ba karamin matsala ba ce wanda za a ce dole zai shiga cikin makwabcin ƙasa sai ya biza saboda Allah da Annabi. Tabbas akwai matsalolin da yasa suka hitar daga cikin ta. Su zano matsaloli irin waɗanda su gani cikin wannan ƙungiya wadda sai an hidda su daga cikin ƙa'idodi na wannan ƙungiya za su dawowa. Ni a iya ta fahimta haka zai zama alheri.
Ta Nijar ba ta yi daga cikin UEMOA ba. UEMOA kuma wajen ƙasa yana jin tsakanin bakwai da takwas. Su kuma wannan suna da yarjejeniyar su ta huɗu kasuwanci. Wannan magana banza ma ce, ba wani tasirin da za a yi.
Ra'ayoyin wasu 'yan Nijar game da matakin ƙasashen Nijar ɗin, Mali da kuma Burkina Faso na ƙin komawa ƙungiyar ECOWAS. Shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye ya buƙaci shugabannin sojojin ƙasashen yankin Sahel da suka haɗar da Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar da su sassauto kan ra'ayin da suka hau na ƙin komawa ƙungiyar ECOWAS.
Shugaban na waɗannan kalamai ne kwanaki kaɗan bayan da shugaban ƙungiyar ta ECOWAS Bola Ahmad Tinubu ya naɗa shi da takwaransa na Togo matsayin wakilan da za su sake komawa ƙasashen don zama kan teburin sulhu da sojojin. Sama da shekara guda kenan bayan da ƙungiyoyin suka yi fatali da ƙungiyar ta ECOWAS, yayin da suka yi kirarin kafa tasu ƙungiyar mai zaman kanta da za ta mayar da hankali kan yaƙi da ta'addanci da kuma haɓaka tattalin arziki. Ta cikin wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaban na Senegal ya ce babu yadda za a yi su zuba idanu kan ƙasashen Afirka ya rarraba, don haka tilas ne a sami haɗin kai. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Ofishin jakadancin Amurka a Habasha ya ce akalla mutane 100 ne, ciki har da ɗalibai, aka yi garkuwa da su domin neman kuɗin fansa cikin makon da ya gabata kaɗai. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da wata zanga-zangar nuna adawa da cin zarafin mata a yankin Tigray da ke arewacin ƙasar ta Habasha. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Habasha dai na ci gaba da fuskantar rikice-rikice tun bayan kawo ƙarshen yaƙin basasar da aka yi a yankin Tigray da ke arewacin ƙasar. Duk da yarjejeniyar zaman lafiya da aka kulla a watan Nuwambar 2022 a wani ɓangare na matakan da Firayim Ministan ƙasar Abiy Ahmad ya ɗauka domin tabbatar da wanzuwar zaman lafiya a yankunan ƙasar da ke fama da rikici. Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewa ko da a shekarar da ta gabata ma fiye da mutane 1,300 ne suka rasa rayukansu a yankunan Amhara da Oromiya sakamakon tashe-tashen hankula. A gefe guda kuma, yayin da laifukan da suka danganci cin zarafin jinsi ke ci gaba da karuwa a yankin Tigray, masu fafutuka na ci gaba da gudanar da gangamin wayar da kan jama'a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyoyi masu zaman kansu, inda suke buƙatar gwamnati da ta ɗauki matakan da suka kamata don ganin an shawo kan makamantan matsalolin da suka addabi ƙasar.
Tunan kuma shugaban wata ƙungiyar asiri a ƙasar Kenya ya fuskanci kotu don fara amsa tuhume-tuhumen ta'addanci da kuma kisan mabiyansa har 400 ta hanyar yaudarar su. A wani al'amari da ya kiɗima duniya, ɗan ƙungiyar asirin wanda malamin addinin Kirista ne Paul Mackenzie ya umarci mabiyansa da su shiga cikin dajin Shakahola tare da hana kansu cin abinci ko shan ruwa har sai sun mutu don samun saduwa da Yesu Almasihu cikin sauƙi da kuma samun aljanna maɗaukakiya. Mackenzie dai ya gurfana gaban kotun da ke birnin Mombasa da wasu mataimakansa guda 94 don fara fuskantar shari'ar. Bayanai sun ce an dakatar da 'yan jarida daga shiga cikin kotun lokacin da ake gudanar da shari'ar tasa. Lamarin da ya sanya jama'a da dama ke ɗiga ayar tambaya kan wannan al'amari. To Faransa ta koma ƙarƙashin jagorancin gwamnatin riƙon ƙwarya a jiya Litinin, bayan da shugaba Emmanuel Macron ya ƙi amincewa da murabus ɗin Firaminista Gabriel Attal. Shugaban Faransa ya baiwa Attal umarnin ci gaba da riƙe mukamin nasa har zuwa lokacin da za a kammala tattaunawa tsakanin jam'iyyarsa da ta 'yan tsaka-tsaki da ta masu sassaucin ra'ayi waɗanda suka lashe zaɓen majalisar dokokin ƙasar zagaye na biyu, amma ba tare da samun rinjayen da suke buƙata ba, bayan kayar da jam'iyyar RN ta masu tsatsauran ra'ayi. Dr. Abdulkadir Suleiman, mai sharhi kan siyasar ƙasa da ƙasa, ya yi mana tsokaci kan makomar siyasar Faransa a halin yanzu.
Ita makomar siyasar Faransa, kasancewar ita babbar ƙasa ce a nahiyar Turai kuma har ila yau babbar ƙasa a duniya, suna da saɓani da wasu 'yan nahiyoyi, musamman nahiyar mu ta Afirka, ta yadda mutum akan san ran shi sai ya sarayar da kishin ƙasa ya bi san ran shi, bi ma'ana bai damu ba ko ƙasar ta watse ko kuma ta wanzu. A babu shakka siyasar Faransa a halin yanzu suna cikin sarƙaƙiya na siyasa da kuma yanayi mai tsauri. To amma cikin ikon Ubangiji za ka tarar daga baya za su zo su zauna su wa kansu karatun ta nutsu, sannan kuma su fahimci inda za a sa a gaba.
Dr. Abdulkadir Suleiman, mai sharhi kan siyasar ƙasa da ƙasa. Wasu fayafayen bidiyo da hotuna na sirri da suka fita sun nuna yadda Iran ke faɗaɗa guraren samar da makamai masu linzami a ƙasar. Uku daga cikin manyan jami'an gwamnatin Iran ɗin sun tabbatar wato sun tabbatarwa da kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa binciken na Amurka gaskiya ne, ƙasar na faɗaɗa samar da makamai masu linzami.
Madalla, yanzu labaran za su dora. Shugaban gudanarwar ƙungiyar ECOWAS Umar Aliyu Ture ya ce ƙungiyar tana fuskantar barazanar rugujewa a sakamakon ficewar ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar, waɗanda tuni suka kafa ƙungiya a tsakaninsu. Ture ya ce ficewarsu za ta raunana ƙungiyar ta fuskar kasuwanci da zirga-zirgar jama'a da kuma yaƙi da ta'addanci. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Ambasada Abubakar Cika, masanin harkar diplomasiya, kuma ga da hirar tasu ta gudana.
Da farko, Ambasada Abubakar Cika, me ka fahimta da wannan gargaɗi?
To, shi ciyaman na ECOWAS Commission, Ambassador Ture, yin wannan kalami gare shi kuskure ne.
Saboda me?
Saboda tun tashin farko ECOWAS ta samu waɗannan ƙasashe takunkumi. Takunkumin ga ya yi tasiri ƙwarai da gaske, wanda ya zan shugabanni haddenan Najeriya, 'yan siyasa da malaman addini sun ka zo sun ka ɗora kuka, sun ka ɗora kawo dalili. Da an ci gaba da wannan takunkumi, tasirin da zai yi, da yanzu kowane shugaba cikin waɗannan shugabanni guda uku ya tsere ya ba ƙasa ta ba bankwana. Amma sai ya zan an ka ɗora bin su ana lallashin su, to ga inda abin ya haifa. Mafita kawai a sake komawa ruwa.
Kamar me kake nufi da komawa ruwa?
A mai da wannan takunkumi. Babu ƙasa guda cikin waɗannan ƙasashe uku waɗanda ya zan sun kahi ƙarfin kwamishin ɗin ECOWAS. Don ina ganin, Alhaji Bashir, ba ka san abin da takunkumi yake kawo ma ƙasa ba. Ni ka gana na ya zama ambassador Iran shekara 5. Iran babu ƙasa cikin Afirka wadda kai ta arziki da girma. Amma na san haifar da takunkumin da an ka sa mata ya kawo mata. Ayyan shekaran jiya an kai zaɓe ran Juma'a. Ai kaga illar takunkumi da wahalar da mutanen ƙasar suke ciki. Shi yasa sun ka ƙi zaɓen Jalil, wanda ya zan headliner ne, beji a sha, amma an haka moderate saboda wahalar da ƙasa ga take ciki. Ina son ka gane, yanzu ga sunan kusan shekara ɗaya. Wani ta'addancin da aka yi Nijar misali, bututu sau nawa ana ƙone shi na mai ɗinsu. Sannan na biyu, can wajen jiha Agadez, gwamnan da jami'an manyan sojojin su an sace su. Sannan shi kai ne wannan shugaban ƙasar nasu Cani. Ko da muhalki ya taɓa cewa shigo Najeriya.
Ambasada, baka gani a ƙarshe talakawan waɗannan ƙasashe su za su fi jin raɗaɗi?
Yanzu misali, ai shi kamar irin shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Mali sun san akwai 'yan tawaye waɗanda ya za in bancin Amerika da ƙasar Faransa, da yanzu ƙasar Mali da Nijar ta zan tarihi, don akwai wata ƙasa wadda annan suna magana Azawad. Sannan kuma duk wani shugaban ƙasa wanda ya ga mutane ne suna cikin wahala, za a ga abin da ya faru Kenya nan. Wahala ta mutanen ƙasar sun ka tashi, dole gwamnati ta take ta sa ya koma abin. To wai shugaba don yana wai soja ya zo ya sa kai mutane ne cikin wai ko a ake ciki, wai su rabu da shi. Wallahi ko yana so ko ya so, yana barin gida ne ba ban kwana.
Kana ganin irin wannan mataki zai yi tasiri?
Abin da ke son ha gane, duk rabin kasafin kuɗinsu na shekara waɗannan ƙasashe uku tallafi ne waɗanda suke samu da ƙasashen duniya. In ga yadda za a yi waɗannan ƙasashe su ci gaba. Su shugabannin ƙasashen sun sa ƙasashen su cikin wani yanayi wanda ya zan daidai da albashi ba.